Idanunta sun cika da ƙwalla tab, sai ta kwaɓa baki, wani irin emotional kuka na zuwa mata. Tsare ta ƙur da idanu Mahir yayi yana mata wani irin magana da idanu da ita kaɗai ta san me yake faɗi. Sannan ya juya ya kalli security da ya kawo shi ya ce, "Take me to warden office." Gyaɗa mishi kai yayi, ba musu suka wuce. A kunyace Yasmin ta ɗaura hannuwanta kan fuskarta tana tura baki a shagwaɓe ta ce, "Sai yanzu ka gani da ka ƙoshi ko?" Smile ya saki ya lumshe mata idanu, gently ya manna fuskar shi a side na face nata ya goga mata zufan da yake wani ta ji a jikinta. Cikin wani irin voice Mahir ya ce, "I have missed you terribly, sai yanzu nake gani daidai." A hankali ya sauke hannun shi ƙasa ya zaro dick nashi da ke cikinta, sai da ta saki ɗan ƙarar zafin fitowar. Aish! Murmushi Mahir ya ce, "Super tight girl kawai." Mage masa kafaɗa ta tana wani narkewa. Tana wani narkewa a shagwaɓe tana kau da fuskanta ɗaya side ɗin. Hannun shi ya sa a hankali ya kama haɓarta ya juyo da fuskar nata ya kalli grey hair nata da suka yi haske tar tana kallon shi kafin a hankali ya mai da hannun shi kan lip nata. Sannan a hankali ya ɗaura bakin shi kan nata ya shiga mata mahaukacin passionate kiss that say a lot to zuciyar Yasmin. "I love you so much, Yasmin. I have missed you like crazy. You complete my life. Ke ne jinin jikina. Ba zan iya rayuwa ba ke ba. You are the air I breathe. Ina son ki, ina son ki, ina bala'in son ki, Fatima." A hankali mai ya ɗauke ta kamar 'yar baby ba tare da ya raba bakin su ba zuwa kan gadon ɗakin. Duk yadda Yasmin ke ƙoƙarin danne zuciyarta, kasawa ta. She's just too emotional. Wallahi tana son Mahir da duka zuciyarta. In har kashe shi za a yi, ta ma a kashe ta, a haɗa su tare a kashe. Ba za ta taɓa iya rayuwa babu shi ba. Tun ranar da aka ɗauke Mahir sai yanzu da ta gan shi ta ji she is happy. Ta ji ta natsu, ta ji kwanciyar hankali, ta ji ba ta da damuwa kuma. Ta ji kamar ɓarin jikinta da ya ɓace ya dawo, yanzu she is complete. She love Mahir ɗinta, idan babu shi rayuwarta ya ƙare. Fashewa da kuka ta da ya taho mata tun daga zuciyarta, hakan ya sa a hankali Mahir ya tsayar da kiss ɗin da yake mata ya saki lip ɗin nata. Sosai Yasmin ke kuka da ke taɓa rai, tana yi tana kallon shi, kallon da take mai irin kallon yanzu kashe min kai za a yi, why? Akan menene, me kai? Babu abin da kai, that's our fault a duniyar nan. Yadda Mahir ke kallon ta, she does not even have to say a word, ya san kukan me take masa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali kafin ya kai hannun shi a hankali ya kama fuskanta. Da sauri Yasmin ta kai hannayenta biyu ta kama hannun shi tana wani irin ajiyar zuciya cikin muryar kuka. Tana girgiza kai ta ce, "Why is life so unfair to you, Mahir? Why? Why? Why do you have to suffer? Akan me yasa baba da sauran jama'a ba za su tsaya su fahimci ko waye kai ba kamar yadda na fahimta? Me yasa suka kasa ganin kyawawan halayenka, kirkinka, cika alƙawarinka da tausayinka? Mahir, kai mutum ne with a heart of angel." Ta sake fashewa da kuka, hawayenta suka sauka kan hannun shi. Cikin kuka ta ce, "You are a strong man. Mutum mai jauriya, haƙuri da kuma tawassali. Baka da manta alkhairi, kai ɗan halas ne. Akan mene yanzu at the very end you will give up ka bari a kashe ka a banza bayan none of this world mess in your fault? Culprit ɗin nan can tana more rayuwanta taking advantage of the goodness na heart ɗinka sabida ta san ba za ka taɓa iya buɗe baki ka ce ba kai asalin face behind Pablo Escobar ba, Hajiya Maryam ce. Hawayen kan idonta Yasmin ta share ta, sannan ta kalli Mahir ɗin da ke kallon ta ce, "Mahir, ba zan taɓa bari a kashe min kai a banza a wofi ba in har na ci sunana Fatima. Idan da kana rayuwa kai kaɗai baka da kowa, anybody that can fight and stand for you, yanzu Allah ya baka ni. I met look clueless and weak, gani yarinya mara ilimi that can read nor write probably, but listen, I am smart and na san how to fight for what's right. Wallahi wallahi sai na kawo Hajiya to justice, ita a kashe ta ba mijina ba. Idan a da ta cuce ka ta ci banza, yanzu ubanta da uwarta sun yi kaɗan." Mahir ya buɗe idanu yana kallon Yasmin cikin fushi. Yasmin ta ce, "Wannan faɗan ya dawo tsakanina da ita ba da kai ba. Duk wanda ya ce zai taɓa min mijina ba zan taɓa barin shi ya zauna lafiya ba. Ko waye will see the other side of me and ask for babana. Duk abin da zai min ya mun, amma bai isa ya raba ni da kai ba. Allah kaɗai shi ne zai iya raba mu, Mahir. That is abin da na zo na faɗa maka, will not die in this prison, sai dai Maryama ta mutu a prison. Ko da lokacin mutuwarka ya yi, will die honorably, a kai ranka sama tana ƙamshi, mala'iku na cewa bawa nagari ne wannan. Ƙarshen Maryam ya zo, that is abin da na zo na faɗa maka." Yasmin ta saki hannun shi ta juya za ta sauka daga gado. Da wani kalan sauri Mahir ya kama ta ya ɗora kanshi a bayanta tare da kulle hannuwan shi saman ƙirjinta ya ƙanƙame ta cike da wani irin mugu mugun santa. Ashe haka ake ji idan matarka na fighting for you? Cikin ƴar ƙanƙanuwar murya Mahir ya ce, "Ranki shi daɗe." Ɗan murmushi Mahir ya a hankali ya juyo da ita ta facing nashi ya ce, "Come here." Yana kallon fuskar ta yadda ta kumbure. Oh God, yana son this girl wallahi. She is just too adorable, too adorable. Hannun shi ya saka a hankali ya kama hannayenta ya ɗaura akan fuskar shi, sannan shi ya kai hannun shi waist nata ya ƙulle. Yana kallon fuskar ta cikin tattausan murya da kuma tsokana da barkwanci ya ce, "Ran uwar gida ya ɓaci? Allah ya huci zuciyarki, ranki shi daɗe."
Duk da yadda ya yi maganar was damn funny, riƙe dariyar Yasmin ta ce, "Stop trying to make me laugh. Allah, I will die with that useless woman ɗin can. Ban taɓa jin ina son kashe mutum ba a rayuwana, amma ita so nake na kashe ta da wuƙa." Baki Mahir ya buɗe yana riƙe dariyar shi ya ce, "A a a, babban magana. Lallai ran mata ya ɓaci." Ɗan hararar shi Yasmin ta yi kamar za ta doke shi. Kashe mata idanu ɗaya yayi cike da so da kuma wayo just to calm her down ya ce, "A ina za ki siyo wuƙar?" Tana kallon fuskar Mahir ta ce, "Baba na da wuƙa, ita zan ɗauka." A hankali Mahir ya ce, "To ina za ki ganta?" Baki Yasmin ta buɗe za ta bashi amsa, sai kuma ta yi shiru dan bata san gidan nan ba. Sai kuma can ta ce, "Mala ko ya Ahmad zan tambaya." Ɗan murmushi kaɗan wannan karan ya ce, "Ke ma kina sa a kai ki prison ne?" Gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, me zan yi a gida kana nan?" Mahir na wani kalan kallon ta ya ce, "Kin san me na fi so a duniyar nan?" Da sauri ta girgiza masa kai alamun a'a, dan ta ɗauka wani magana zai yi. Lumshe idanu Mahir ya buɗe murya can ƙasa ya ce, "Ke na fi so a duniya kan komai, Fatima." Wani kalan smile Yasmin ta saki tare da juya mai idanu. A hankali ya ce, "I don't want to do anything, Fatima, 'cause that woman is dangerous." Baki Yasmin ta buɗe za ta yi magana. Ya ɗora yatsan shi kan lip nata a natse ya ce, "Shh." A natse Mahir ya ce, "All of this prison menene menene, I can handle it, Fatima, amma idan anything shall happen to you." Ya ɗan yi shiru yana kallon ta cikin ƙwayar idanu ya ce, "That's abin da ba zan iya handling ba, 'cause I will be the bestest." Ya yi magana a hankali kafin ya kama hannunta ya riƙe ya ce, "Promise ba za ki yi komai ba, and promise ba za ki ƙara guduwa daga gida ki fito haka ba, it's dangerous. What if matan nan ta sa a yi kidnapping naki ko a miki wani abu? Do not forget she tried to kill you ran nan a school. You are safe a gidanku, trust me, she can try anything a nan. Please ki min alƙawari ba za ki yi komai ba. And I promise you I have everything in control. Zan tona mata asiri da bakinta za ta yi confessing komai. Trust me, wife." Fusge hannunta da jikinta Yasmin ta yi ta wuce ta ɗaya side ɗin gadon ta zauna. Cikin fushi falle hannunta ta yi a ƙirji tana ƙunƙuni. "Ai daman na san ba za ka taɓa bari na mata wani abu ba, gani kake kamar I'm weak, I cannot stand up to her. You don't trust me or my ability." Tasowa Mahir yayi a hankali yana ɗan murmushi ganin rigimar banza yau take masa. Har gabanta ya zo a wani irin hankali ya yi kilili tare da kama kunnen shi kamar ɗan yaro ya ce, "Sorry, my rigima wife." A shagwaɓe Yasmin ta nuna kanta ta ce, "Ni ne ma rigima wife?" Ta wani juya masa baya tana ƙara folding hannunta a ƙirji. Murmushi Mahir ya yi wani irin rungume ta ya ce, "Ki min murmushi ko na sa ki murmushi." Maƙe masa kafaɗa ta hakan ya sa ya ce, "Okay." Mamayanta ya zara hijabin jikinta ya yar da sauri ta juyo ta yi facing nashi ta ce, "Me haka?" Murmushi yana kallon bum nata ta saman riga da ya ga sun ciko sosai, yana kallon ƙirjin ya kai hannun shi bayan ta ya ja zip ɗin rigar ƙasa ya dawo da hannun shi ta shoulder nata ya sauke rigar ƙasa. Lumshe idanunta Yasmin ta yi a hankali tana jin wani kalan sensation. A hankali ya cire hook na bra ɗin ya dawo da hannun shi gaba ya zare bra ya ajiye yana kallon bum nata da suka yi wani ciko funfun da fushi kamar an zuba musu yeast, sun ƙara wani shegen kyau. Nipple ɗinta got a bit darker and biggest. Ya kai hannun shi biyun ya kama bum ɗin a hankali a hannun shi ƙyam yana kallo na kusan one minute sannan ya yi squeezing nasu da sauri. Yasmin ta lanƙwashe ta ce, "Ash." Milk Mahir ya gani ya fito daga nipple ɗin duka biyu, hakan ya sa a hankali yana kallon fuskanta ya kai bakin shi ya sa kan nipple ɗin ya tsotse su tas sannan ya cire bakin shi ya kalli fuskanta da idanun shi ke a lumshe. Murya can ƙasa ya ce, When was the last time kika yi menstruation?" Buɗe idanunta Yasmin ta kalle shi, ɗan shiru ta kamar mai tunani kafin da sauri ta ce, "Gab da bikin mu na yi." Gyaɗa mata kai a hankali yana kwanciya a jikinta, a hankali ya ɗora kanshi kan ƙirjin nata ya manna mata kiss a saman nipple ɗinta. Ajiyar zuciya Yasmin ta sauke, yatsan shi Mahir ya sa yana wasa da gurin bakin shi a left one yana sha. Rawa ƙafar Yasmin ya fara sosai da hannayenta, wallahi wani kalar daɗi take ji extremely, sai nishi take. Mahir ba ƙaramin enjoying milky milky sugar sugar nan yake ji ba da ke fitowa kaɗan kaɗan. Har wani ƙara daddagewa yake yana zuƙowa da kyau yana sha. It is really what he is thinking. Bai taɓa jin my mucus or any form na fluid a tare da Yasmin ba sai yau. Kallon fuskar ta yayi a hankali, could Yasmin be pregnant? 'Cause ya ga so many signs. Is Yasmin with his side? Maybe she is he going to be a father? US bayan wajen nan da ya kai ta asibiti an mata test just to confirm. Ba ƙaramin son yadda yake mata Yasmin take ba. Murmushi yayi ganin yadda ta kasa controlling kanta ya kama hannunta ya kai kan nashi hannun. Bata yi musu ba dan she will miss all abubuwan nan. Ta riƙe shi gam wasa ta shiga yi da shi tun yana daurewa ya kasa, da sauri ya tashi ya kwantar da ita akan gadon. Yana ɗaga riganta sama ba tare da ya saki bum nata ba. Ya sa hannun shi ya zara siket ɗin ya cire ya kama ƙafafun. Gam Yasmin ta riƙe ƙugun shi jin me yake shirin yi.
Amma duk da haka bai fasa ba, sai da ya shige ta da ƙarfi. Dan shi dai haka yake shiga, tana bala'in jin zafi idan zai shiga. Ƙoƙarin ture shi ta ce, "Wayyo!" Hannayenta ya kama da take ture shi da shi ya riƙe gam, ya zare bakin shi daga kan bum nata ya kai fuskar shi saitin nata. Lanƙwashewa Yasmin ta, sai kuma ta ji daɗin gaske jin ya gama shigewa, ya cika ko ina kamar dutse. Mahir was just noting all the change a jikinta and ta ƙara wani irin daɗi. Her hole is very very hot. Yanzu haka jin shi yake kamar ya shiga cikin oven. Sex na masa daɗi yau unlike a da da baya masa. Gyara ta yayi, ya haɗa ƙafafunta ya riƙe gam kamar wanda zai yi wani exercise ko press up. Mahir ya fara cracking ɗinta. Jikinta rawa kawai yake yi, yana jin kamar zai shiɗe saboda daɗi. Mahir is just fucking Yasmin so deep. Bai ma damu da wani ɗan sanda ya ji su ba tunda dai da matar shi yake tare ba wata karuwa ba. So hell with everyone. Kamar zai fasa ɗakin da ƙara sai groaning yake. It's as if his period da bai yi komai da ita ba fashewa yake yau kamar zai kashe ta. And she is enjoying every bit. Sai da ta gaji jikinta duk ya sage ta fara tura shi, amma kamar lokacin ya samu ƙarfi. Kuka ta fara masa tana bashi haƙuri ya bar ta, baya ma ji. Wallahi ka gansu zaka ɗauka kashe Yasmin yake so yayi. Kamar ya samu abinci haka yake yi wa Yasmin. Da ƙyar da ƙyar ya iya barta ganin yana neman sumar da ita. A ɓangaren Ami kuwa kwata-kwata bata fita kan Yasmin ba saboda yadda ta yi busy a kicin. Yau ita kaɗai ce a gidan har su yaya suka dawo suka shigo kicin ɗin suka ƙarasa taya ta aikin. Wuraren suka gama sannan suka fiffito da abinci. Amma ta ɗauko na Yasmin ta wuce ɗakinta ta buɗe ganin babu Yasmin. Ajiye abincin ta yi ta fito ta je ɗakin su Farida, ko tana wajenta bata ganta ba. Sake fitowa ta yi da sauri yayin da ta fito da tabarma za ta shimfiɗa ƙasan bishiya ta ce, "Lafiya, me kike nema haka?" Da sauri Amma ta shiga ɗakin ta ba tare da ta ma tsaya ta ba ma yaya amsa ba. Ganin babu Yasmin ya sa ta fito, saura kaɗan su ci karo da yaya da ke ƙoƙarin shigowa ɗakin. Yaya ta ce, "Wai lafiya?" Baki Amma ta buɗe za ta yi magana suka ji muryar Hajjo ta ce, "Wa ya je ya mana botikan ruwa haka a hanyar bayi?" Da wani kalan gudu Amma ta yi hanyar bayin ta bi botikan da kallo da bangon ta ga saitin takalmin Yasmin, ta ga shatin takalmin Yasmin ya kurje fentin, ga stain na ƙasan takalmi haka a bango. A hankali Amma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku." Da sauri yaya da ta biyo ta da Hajjo suka ce, "Lafiya, maman Nana?" A ruɗe Amma ta ce, "Yasmin ta gudu ta nan ta haura." Ta nuna bangon. Salati dukansu suka yi. Da sauri yaya ta ce, "Kira babanta, ba mu ga ta zama ba." A ruɗe Amma ta girgiza musu kai ta ce, "Don Allah kada ku faɗa masa, wallahi zai iya kashe Yasmin da duka, kun san shi. Zai yi mata wani abu, na san probably ta je ganin yaron nan ne za ta dawo." Cikin fushi yaya ta ce, "Yaron da ke gidan yari ba za ki sanar da mahaifinta ba? Idan wani abu ya je ya faru da ita fa? Bari ki ga." Yaya ta ciro wayarta cike da tashin hankali. Amma ta roƙon yaya kar ta faɗa ma baba, su ba ta awa ɗaya. Idan bata dawo ba sai a gaya masa. Wasa wasa shiru har wajajen ƙarfe 3. Hakan ya sa yaya ta kira baba dan idan ya fara tashin hankali babu wanda zai raga ma a gidan nan. Mayar da Yasmin shagalin su suke sha kawai, sallah ke ɗaga su je su yi wanka su zo su yi sallah sai su ci gaba. Babu ma wanda ya nemi abinci cikin su, kawai cin juna. Da ƙyar Mayar ya iya ƙyale ta wuraren 5 na yamma, kafin ka ce mai bacci ya yi awon gaba da Yasmin mai shegen daɗi da bala'in gajiya. A hankali Mar ya jawo kayan shi na prison da ke ƙasa ya zaro 'yar wayar hannun shi. Lambar Mala ya dialing ya ɗauka ya ce, "Come to this palace, ka zo ka maida Yasmin gida. Idan kai parking just call me, I will send her outside." Bai ma jira amsar Mala ba ya kashe wayan. Ya kalli fuskar ta ya kai hannun shi a hankali ya ɗaura saman kanta kamar kar ta tafi yake ji. He know yau za you know yau za a yi mata faɗa ba na wasa ba akan guduwan nan da ta yi. He just pray she will be fine. Ya sauke ajiyar zuciya a hankali kafin ya duƙo ya manna mata kiss a kumatu. Ya sake tashi yana kallon jikinta. Bum nata ya ƙara kallo ya ɗan murmushi. Ya duƙo a hankali ya ɗaura kanshi ya fara sha a hankali. Shi kanshi bai yana da jaraba haka ba, kafin ka ce me har ya sake shiga cikin wani yau Allah kaɗai kuma ya san ran da zai ƙara ganin ta. Cikin bacci Yasmin kawai ta ji ya shige ta. Sai numfashi yake a wuyanta yana gurje mata bum da hannu. Duk da ta gaji and she has gotten so bored, ba yadda ta iya. Haka ta ƙyale Mairi yayi yadda yake so da ita kamar pancake. Wayar shi ya ringing, ya san Mala ne amma ya kasa bari, sai a lokacin ma ya ji wani energy yana nishi bala'i. Ture shi Yasmin tai za ta gudu, Mairi wani bita da gudu kamar zaki. Ya luma a ciki sai da ta ihu ya fara buga mata yana wani irin jiniya. Ya kwaro mata kwam a ciki sannan ya rungume ta ƙamƙam yana jin yadda ta yi mugun laushi. Ya kai hannun shi ya ɗauki waya ya sa a kunne da muryar shi da bata fita sosai tsabagen bala'in jaraba ya ce, "She is coming now." Da sauri Yasmin ta kalle shi ta ce, "Waye?" A hankali ya ce, "Mala ne zai maida ki gida." Fashewa da kuka Yasmin ta ce, "Ni a nan zan kwana da kai, ba zan koma gida ba." Duk yadda Mary yake lallashin Yasmin ta ƙi. Ɗaukan ta yayi ya mata wanka ya fito ya shirya ta ya maida mata duka kayanta. Ya sa mata hijabi shi ma ya saka kayan shi yana kallon yadda take kuka ya ce, "Please Fatima, ki yi haƙuri. You can stay here. Baba is furious. Already I know da guduwan nan da kika yi." Cikin kuka Yasmin ta ce, "I don't care ko me zai min yayi. Ni ba zan koma ba." Tsugunawa Mahir yayi a gaban ta ya kama cinyarta ya ce, "Dan Allah stop crying." Ya kai hannun shi yana goge mata hawaye ya ce, "I promise zan dawo kwanan nan. Za ki gaji za ki gani kin ji?"
Kawai rungume shi ta yi sosai tana kuka, ba ƙaramin tausayi ta bashi ba. Wasa-wasa kusan awa ɗaya suka ɓata, da ƙyar ya lallashi Yasmin lokacin kusan ƙarfe 7:30. Sannan ya kama hannunta suka fito, idanunta sun yi jajir. Security ya bi su. Daidai entrance na inda za ta fita ya tsaya, ta sake rushewa da kuka tana kallon shi kafin ta juya ta fice da sauri, sai goge fuskanta take. Mala ta gani a gate tsaye gaban mota, hakan ya sa ta je wajen, ya buɗe mata mota ta shiga, kawai sai kuka take a ciki. Ta da mota ya suka tafi, da ƙyar ta lallashi kanta ta goge fuskanta tas. A daidai bakin anguwansu ta ce ma Mala, "A nan zan sauka." Fakin ya yana kallon ta, ɗan murmushi ta mai ta ce, "Na gode." Sannan ta sauka a hankali ta juya ta fara tafiya ta shiga cikin layin, zuciyarta ya ƙeƙashe ya bushe, wallahi ko ɗar bata ji a ranta ba, kawai ta sadakar ko me za a yi mata a yi mata. A hankali sosai take tafiya don ta gaji, jikinta ko ina ya yi tsami. Ba ƙaramin wahala ta sha ba a wajen Mahir. Daidai gaban ƙofar gidansu ta haɗa idanu da Baba. Da ya folda hannu a ƙirji yana kallon ta, fuskar Baba har wani jaja yake tsabagen fushi. Ga su Baffa a gefen shi da 'yan sanda sosai. Gaban ta ya faɗi, hakan ya sa ta tsaya cak, ta ma kasa tafiya zuwa waje. Cikin tsananin fushi Baba ya ce, "Come here." Kasa ko da ɗaga ƙafa Yasmin ta yi, tana tsaye inda take. A wani irin zuciya kamar zaki Baba ya dumfaro ta. Duk tafiyar da zai yi har ƙirjinta take ji. Gani yadda ya zo, gani yadda ya yo kanta kamar zai kashe ta yasa ta juya a guje za ta ruga ta gudu, ba ma ta san ina za ta ba. Tafiya ɗaya Baba ya cafke mata hannu ya fusgo ta ya ja ta, bai damu da suna ƙofar gida ba, ya ce, "Yau zan gwada miki ni ne mahaifinki, ina kika je?" Baba ya uban ihu a wajen na ya daki gate nasu da ƙafa ya wurga Yasmin ciki sai da ta faɗi. Da gudu duk su Ahmad da ke tsakar gida suka gudo wajen Yasmin, ta miƙe tsaye a hankali tana kuka sosai ta ƙi magana. Ihu Baba ya mata ya ce, "Na ce ina kika je, daga ina kike?" Kasa magana Yasmin ta yi sai girgiza ma Baba kai da take yi. A karo na uku Baba ya ce, "Ina kika je na ce?" Ihu Yasmin ta ce, "Wajen mijina na je Baba a prison." Daga su Ami har Baba da su Baffa kallon Yasmin suke, dan babu inda ba su nemi yarinyar nan ba, sun ma ɗauka ta gudu ne irin guduwan nan da yara ke yi. Baba har cigiyar da ya ba da a dukkanin checkpoint ba su taɓa kawowa prison ta je ba, don sun san Yasmin ba ma ta san inda aka kai Mahir ɗin ba. Sai yasa Baba bai yi tunanin prison ɗin ba. Hannu ta kai ta share hawayen da ke zubo mata. Tas ta kalli Baba, bakinta na ɗan rawa ta ce, "Baba, duk yadda za ka yi da ni ka yi, amma ba za ka taɓa iya cire min son Mahir a zuciya na ba. Baba, ina son mijina ko shi waye." Tas! Baba ya ɗauke Yasmin da mugun mari da ya sa ta yi baya-baya za ta faɗi. A zuciya Baba ya shiga kwance belt ɗin shi. Ya shiga kwance belt ɗin jikin shi, ya ɗaga zai zuga mata. Ya ɗaga zai zuga ma Yasmin, Amma ta mai ihu tana mai da Yasmin bayan ta ta tsaya a gaban Baba ta ce, "Ibrahim." Cak Baba ya tsaya yana kallon Amma, cikin kakkausar murya ta ce, "Kar kai kuskuren taɓa min yarinya, na gaya maka." Cikin fushi Baba ya ce, "Oh, da sa hannunki ta bi yaron gidan yari kenan bayan na riga na ce mata ba shi ba ita ba shi." Cikin fushi Amma ta ce, "Dama kana da trust issue ne, but at least you shall know ba zan taɓa bari Yasmin ta je wajen nan ba." Ihu Baba ya ce, "Kin ɓata min yarinya, look at Yasmin, tun kafin a auren da kike hure ma yarinyar nan kunne, kina koya mata saka gele ta je wajen namiji. Yasmin ba ta taɓa iya ja da magana ta, amma look at her, yau ta kama ta yi abin da na hana kar a yi. Kin ga kalan tarbiyyar da kika ba ma ƴarki ko?" To sai Amma ke kallon Baba, sai kuma ta yi dariya takaici irin hopeful lauta ɗin nan ta ce, "Maza maza maza maza, idan yara suka yi abin arziki yaran ku ne kuma tarbiyyar ku ne. Ranar da yara suka yi laifi suka yi shirme, yaran sun dawo na maman tarbiyyar ta ne ko Baba Nana?" Cikin ihu Baba ya ɗaga murya ya ce, "Tarbiyyar waye in ba taki ba? Ban taɓa koya wa Yasmin to go against her parents ba. Ta ga yadda kike min rashin kunya a gaban kowa na gidan nan, ita ma yanzu ta fara min. Wow, like mother like daughter. Baffa, kana gani ko? Kun ga yadda ta ɓata min yarinya ko?" Yasmin tana amsa min magana ta bayan I made it crystal clear ita da yaron nan har abada auren su ya ƙare, amma uwar ta sa ta je ta ga yaron a gidan yari. Yanzu kuma zan yi hukunci, ta kama yarinyar ta ɓoye a bayanta tana maida min magana. A hankali Yasmin da ke kuka a baya Ami ta fito dan ba ta son yadda Baba ke blaming Ami for laifin. Girgiza kai ta kalli Baba a hankali da share hawayenta da ya zubo mata ta ce, "Baba, stop blaming Ami, ba ta yi komai ba, ba ma ta san sanda na fita na bar gidan ba. Stop, ku daina faɗa a kaina." Hawayenta ta share a hankali tana kallon Baba ta ce, "Baba, you are wrong this time, you are wrong about me, you are wrong about Ami and you are wrong about my." Yasmin ta sake goge hawayen da ya zubo mata daga kan idanu a hankali ta ce, "Baba, ni ba yarinya ba ne. I am your first born, na yi girma yanzu, I know abin da nake yi. Na san bambancin right da wrong, Baba." A hankali ta ce, "Baba, I know Mahir ya ma laifi, please keep your anger aside, ka yi investigating abin properly, za ka san cewa you are wrong about him." Hannu Baba ya ɗaga zai kai ma Yasmin mari, Baffa ya riƙe hannun shi ya ce, "Wai hauka za ka yi ne, Ibrahim?" Baba na wani irin tafarfasa ya ce, "Ni kike gaya ma magana, Fatima?" A hankali Yasmin na kuka ta ce, "Baba, gaskiya nake gaya maka, ba magana ba, you are wrong Baba, with very very wrong. Wannan karan." Baba fuske hannun shi yayi daga riƙon da Baffa ya mai, ya hau dukan Yasmin da hannu. Su yaya da Baffa, Baba Ƙarami da Hajjo da su Farida da Nana sai roƙon Baba suke. Amma ta tsaya cak inda take ba tare da ta ce masa ƙala ba, ya kashe Yasmin ai shi ne ubanta. Da ƙyar Baffa da Baba Ƙarami suka riƙe shi, yaya da sauri ta ɗaga Yasmin da ke kuka sosai kamar za.
Ta sume ta ce, "Wuce mu tafi ɗaki, kar ki ƙara magana a wajen nan." A zuciya Baba ya ce, "Sake ta yaya, sake ta na ce, ban gama da ita ba." Ya kalli Yasmin ɗin da ke kuka sosai, ya nuna kanshi ya ce, "Fatima, ni ne mahaifinki. I was there ranar da aka haife ki. I was the first mutum da ya holding naki a hannu da aka haife ki. An fito min da ke wrap a beautiful pink shawl naki. I will remember ranar kamar jiya. Fatima, I teach you how to talk, how to read, how to walk. I clothe you. Na baki komai da kike so. I make sure na baki the best and the most comfortable life a rayuwar nan. Look at gidan da muke zaune." Ya nuna gidan da hannun shi ya ce, "Ina da kuɗin da zan iya affording luxury life for me and his entire family, amma ban yi ba, all sabida ku nake ijiye komai nawa. Ku nake siya ma kadara ta saboda na san ku mata ne with soul, akwai mutuwa, akwai tsufa, ran da bana duniya a yaya za ku yi? Kullum tunani na kenan dan bana son iyali na su wahala." Baba ya ɗan yi shiru dan he is so hot ya ce, "Gidan nan gabaki ɗaya babu wanda bai gaji da matsalar ki ba na karatu har mahaifiyarki, but ni nan ni Fatima," ya nuna kanshi yana kallon Yasmin da ke kuka sosai tana kallon Baba. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ni nan Fatima ban taɓa gajiya da ɗawainiyarki a rayuwana ba. Ban taɓa complain for once ba. Babu abin da ban miki ba, but ni ne yau zaki maida ma magana ki gaya min ni babanki is wrong saboda wani mutum can, Fatima?" Girgiza masa kai Yasmin ta yi feeling so bad ganin Baba bai fahimce ta ba. Baba ya nuna kanshi yana kallon, "I am wrong ko? Ni ɗin is wrong because I want the best for you. I want to protect you from mutumin nan." Shiru Baba ya na kusan minti 5 yana kallon Yasmin da ke kuka sosai ya ce, "Listen to me, Fatima. This is the last maganar da zan yi a gidan nan kan case ɗin nan. Fatima, daga yau ba ke ba yaran nan. Jibi ne za mu shiga kotu a raba auren ku baki ɗaya, kowa ya huta. Wallahi wallahi kika ƙara trying to this nonsense da kika yi yau, kika je kika ƙara ganin yaron nan, to ki sani babu ni babu ke a duniyar nan." Da wani irin sauri Yasmin ta kalli Baba, haka kowa na gidan ma kallon Baba yake. Baba ya ce, "Daga ranar ki manta kina da mahaifi iri na ma a duniya, an ba ana punishment naki ya tsaya ba. Kuma daga ke har mahaifiyarki da ke ɗaure miki gindi za ku tattara ku bar min gidana ne." Sosai Ami ke kallon Baba, wato this is the height na disrespect. Ami ba ta son tana amsa Baba, but wallahi yau ba za ta iya haɗewa ba. A zuciya Amma ta ce, "Enough of your nonsense, Baban Nana. Who do you think you are?" Amma ta yi magana don yau ta kai ƙarshen ƙarshe, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Baba ya kalle ta sai da gaban shi ya faɗi ganin ƙwayar idonta. Amma ta ce, "Barka ji. Da miji irin ka gwara criminal, at least he respect for my daughter. Kayar ka isa kai threatening nawa? To hell with you and your house to go hell." Amina maganar ta yi gate. Yau ba mata da zaɓi na zuwa kwaso kayan ta bar masa ta yi gate. Da sauri Baffa ya tare ta ya ce, "Maman Nana." Wani irin ihu Amma ta ma Baffa da bata taɓa yi ba ta ce, "Baffa, tashi a gabana, a gaban wancan ƙanin naka ya kamata ka tsaya and talk sense to his head that he lost it. As for me, I'm out of this house for good. Gama karɓa wa ɗiyan shi saki, ni ma nawa uban ya amsa min nawa sakin a kotu." Amma ta bi gefen Baffa ta wuce fu ta buɗe gate ɗin ta fito. Yau har Nana ƙarama ba ta yi ƙoƙarin tsayar da Amma ba har su yaya dan abin Baba ya yi yawa, duk yadda Baba ya so ya daure kasawa yayi. Yadda Amma ta buɗe gate ɗin tana tafiya ne kamar da zuciyar shi gaba ɗaya. Juyawa ya fu ya gate ɗin yana fita ya hau gudu gudu tafiya tafiya ya bi Amma cikin layi. Luckily sai ta shiga keke napep ɗin ya sa da sauri Baba ya juyo ya dawo ya shiga mota ya kunna ya bi ta a guje. Jama'a, gidan Baba is filled with drama, but kun san akwai maza like Baba kuwa? Ammi ta san sarai Baba zai biyo ta, ba zai taɓa bari ta tafi ba, hakan yasa ta sa keken ya sha kwana ya bi wata hanya da zai sa su ba unguwanni. Tunda ta auri Baba ba ta taɓa jin ya ɓata mata rai kalan na yau ba. At this point ba wai faking nashi take ba, ji take auren ma ya ƙare ta huta. She is tired. Ta gaji da Baba, she is tired of him. She is always trying to blame her anything. Me yasa yake tunanin approach nashi is right? Yasmin bata yi ƙarya ba, is really wrong. Ta san yaron nan ya musu laifi, am duk Baba ne ya ja. Yanzu Allah ya ɗora ma Yasmin san shi is only right as a caring father. Ya tsaya ya saurari ɗiyar tashi, ya saurari yaron ma, but no, duka bai yi ba. Look at all abubuwan da yake is beating the boy, attacking him, sai ka ce yana faɗa da tsaran wasan shi. Har Yasmin bai bari ba, dukan ta yake. Hawaye ta goge, shi is so bitter. A haka har suka kai anguwansu. Ga mamakin ta motar Baba ta gani yayi fakin a ƙofar gidansu. Ya fito ya tsaya yana zara idanu yana kai komo. Kana ganin shi ka san ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba. Da rai tai har suka kai ƙofar gida keken yayi fakin. 1000 ta zaro ta bama mai keken ta sauka za ta shige gida ba tare da ta kalli Baba ba. Karab ya riƙe mata hannu. A zuciya Amma ta juyo tana kallon shi ta ce, "Wallahi ba zan ce muna ƙofar gida ba zan kwasa maka mari ba idan baka sake min hannu ba." Wani kalan kallon ta Baba yake, gaban shi na faɗuwa sosai, bai taɓa ganin irin fushin nan akan fuskar Ammi ba. Fuskar hannun ta Amma ta yi ta wuce ta shiga cikin gidansu inda ta ga mahaifinta zaune a tsakar gida kan tabarma. Dattijo ne ya tsufa sosai, ga mahaifiyarta duk suna kallon ta, da alamu Baba ya Riga ya shigo ya musu magana. Har ga Allah bata so ta zo ta tada ma tsofaffin nan hankali ba, but duk baba ne ya ja. A hankali ta buɗe baki za ta yi magana, hannu babanta ya nuna mata babban ɗakin shi da ke can ɗaya ɓangaren, ya ce, "Wuce ki shiga ciki ki zauna, mijinki ya zo ya magana da ke. Ba san ki ce wani abu, wuce ki je." Ba dan ta so ba ta juya ta shige ɗakin, ta buɗe ta shiga. Ko minti 2 ba ta yi da zama ciki ba, baba ya buɗe ƙofar ɗakin ya shigo. Ya mai da ƙofar ya rufe, ya juyo ya kalli Amma da ke zaune, ko ɗaga kai ba ta kalle shi ba. Da sauri ya zo gaban ta, kilele ya yi, jikin shi ko ina rawa yake, yana kallon ta cikin tsantsan tashin hankali ya ce, "Dan girman Allah maman Nana, ki rufa min asiri ki zo mu tafi gida, ki yi haƙuri." Ba tare da Amma ta ɗaga kai ta kalle shi ba ta ce, "Na tsani ganin ka baban Nana. I hate halayen and I don't know think zan iya ci gaba da zama da kai, dan ɗabi'unka sun san na tsane ka gaba ɗaya. Na bar maka yaranka duka da gidanka, ka haɗa duka ka cinye." Hannunta baba ya riƙe da sauri yana girgiza mata kai ya ce, "Wallahi wallahi na rantse miki, ko me nake da shi a duniyar nan idan har babu ke ba zan taɓa jin daɗin shi ba. Na san ina son yarana maman Nana. Na san na miki laifi, amma dan Allah ki yi haƙuri." A natse Amma ta ce, "Sai kuma ka yi kanka ake ji, idan kana tunanin haƙurinka zai sa na bi ka kayi kuskure. One thing da na sani shine ba zan sake auren stupid man a rayuwana ba." Da wani irin sauri baba da gaban shi ke faɗuwa ya ce, "Me kike nufi da maganar nan da kike yi? Wani aure kike magana?" Cikin tsantsar rashin mutunci da Ami so take ta guma mai ta ce, "Idan zan sake aure mana, tunani kake idan na rabu da kai zama zan yi har yanzu da ƙuruciyata da kyau na? Wani auren zan sake yi?" Da wani irin sauri baba ya ɗaura hannun shi kan bakinta. Yadda baba ya ɗaura hannun shi kan bakin nata zaka ɗauka zai nana bakinta ne. Idanun shi sai ya jajir, ka shi sai ya baka tausayi. Yadda Ami ke ji kamar ta cije hannun nashi, kasawa ta sauke kanta ta daina kallon shi saboda kada ya ga yadda ya bata tausayi. Gently baba ya zara hannun shi daga kan bakinta. A hankali ya ɗora kanshi kan cinyarta kamar ɗan yaro. Sannan cikin lallashi sosai ya ce, "Na san ban kyauta miki ba, amma ki yi haƙuri da Allah. I promise you zan canza daga yanzu. I will be listening to you, tare za mu dinga making decision. Please ki fahimce ni and look at things daga views ɗina. Me yasa babu wanda ke fahimtar bana cikin hayyaci na? Yaron nan ya zo ya cutar da mu gabaki ɗaya. Jibi yadda ya maida Yasmin, yaya zan yi da raina? Ina zan sa raina na ji daɗi?" Shiru Amma ta yi tana kallon shi, sai kuma can ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ibrahim." Ɗago kan shi baba ya kalla Amma a natse. Amma ta ce, "Ina so ka sani cewa ba a zafafa tsana a duniyar nan. Na san yaron nan ya mana laifi, but yanzu kai laifin naka na neman ture nashi. Are too harsh. You are being inconsiderate. Kowa da ƙaddarar shi a rayuwa, ka je Islamiyya ka san wannan. Auren yaron nan da Yasmin ka ɗauke shi a matsayin ƙaddara, ka zauna ka saurari ɗiyarka. Let Yasmin talk to you. Yasmin ba yarinya ba ce, she is woman. Ta san me take yi. She might not be brilliant, amma Allah ya mata nata baiwa. She is smart. Soyayya is real. Dan haka ka daina ƙaryata nata. Ni ma ba gani ba Allah ya jarrabe ni da san fitinannen mutum irin ka, duk da ga ka ga halinka nan." Hannu Amma baba ya riƙe gam kamar ɗan yaron da ke neman gafara. Murya can ƙasa baba ya ce, "Na tsani yaron nan ne. Ya ɓata rayuwar Yasmin. Shekaru 20 muna kiwon kamilan ɗiyar mu, rana ɗaya yaron nan ya zo ya rusa ta, ya maida mana da ɗiya bazawara. Ta zan taɓa daina tsanan yaron nan eh?" Sosai Amma ke kallon baba, don from what she is seeing Allah ne ya aiko Mahir rayuwar baba to teach him a lesson. Dan daga baba har Mahir ɗin suna da hali da yawa in common. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Tashi ka koma gida, zan zauna a nan for now na ɗan huta kafin na dawo gidanka." Kam ga mamakin ta hawaye ta gani yana saukowa daga idanun baba. Ya ƙanƙama hannun taro ɗaya ce, "Don Allah, don Allah kar ki min haka, wallahi wallahi. Kin ji na rantse har sau uku, na miki alƙawari ba zan ƙara abin da na yi ba. Don Allah don Annabi ki rufa min asiri. Ki zo mu tafi tare please. Kin ji maman Nana? I'm so sorry." Rufe idanun Amma ta yi ta juyar da kanta. Baba ya bala'in bata tausayi. Tashi baba ya da sauri ya jawo ta hankali zuwa jikin shi. Ya ɗaura kanta a saman cikin shi yana bubbuga bayanta cike da so ya ce, "I know I have been hurting you. Ki haƙuri ki yafe mini. ‘Yar aljanna, I promise ba zan ƙara ba, kin ji? Sorry my best." Da yadda Amma ta so kasawa ta yi, babu yadda ta yi, dole ta haƙura. Ko da ta zauna a nan tunanin Yasmin kaɗai ba zai bar ta ba, haka ta haƙura tare suka fito. Baba ya ƙara musu wa'azi sannan suka sallama suka tafi. Wani supermarket baba ya kai Amma ya ce ko me take so ta ɗauka. Murmushi kawai ta yi ta kwashi all abubuwan da take so, su atamfa da lace da turaruka, ya biya kuɗi tsaf suka fito, ya saya mata gasassun kaji. Ya koma mota ya juyo ya kalle ta ya ce, "Sai kuma me kike so?" Sai Amma ke kallon shi kafin a natse ta ce, "Ina so ka saurari everything about Yasmin has to say to you. Sit and talk to her idan mun je gida. Can you do that? Ko da ko maganar mijin nata za ta maka?" Yana ma Ammi kai baba ya ce eh. Ko da suka kai gida da sauri baba ya fito ya buɗe ma Ammi ƙofa. Fitowa ta yi a hankali ta wuce ciki da ɗakin da Yasmin take ciki ta kwance ta ga Yasmin ɗin a ƙasa, da alamu ma bacci bai daɗe da kwashe ta ba. Daga ragowa hawaye a fuskanta, bala'in tausayi Yasmin take bata, she just wish za ta iya cire ma yarinyar nan damuwa. Hannu ta kai a hankali ɗaura saman goshin Yasmin ɗin, jikinta zafi dukan da baba ya mata ne. Salon Baba ya sa ta ɗago kanta ta kalle shi, da idanu suka yi a hankali cike da nadama ya ce, "Jikinta da zafi ko?" Sauke kanta Amma ta yi tare da girgiza mata kai. Zuwa yayi ya zauna kusa da Ami tare da dafa Ami ya ce, "I promise you ba zan ƙara ɗaga hannuna na taɓa ta ba, kin ji?" Yana masa kai Ami ta yi a natse. Baba ya ce, "Je ki ɗaki, bari ni na ɗaga ta na kwantar da ita a kan gado, je ki wanka kafin na zo." Amma bata yi musu ba, ta gyaɗa masa kai ta miƙe ta fice daga ɗakin. Juyawa baba ya kalli Yasmin. Allah ne kaɗai ya san yadda yake son yaran shi, barin ma Yasmin. A hankali ya kai yatsan shi ya share hawayen da ke kan fuskar ta ya shiru. Me yasa Yasmin ba za ta so mahaifinta kamar yadda shi yake son ta ba and support him? Me criminal boy ɗin ya mata? Me yasa take son shi ne? Why? Shin baba kuwa zai tsaya ya fuskanci Yasmin da dukkanin maganganun da ta zo masa? Shin baba zai ba wa Yasmin dama na sauraron Mahir idan ya fito daga gidan prison? Shin me baba ke shirin yi? Zai karɓi sakin Yasmin ne ko kuwa ya za a yi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ni ce taku Limatu Baby nake cewa sai an jima.